Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta biyu Sura 1 da 2 da 3. Bari mu yi karatu sannu a hankali. Bayan rasuwar Ahab sarkin Isra'ila, sai Mowabawa suka tayar wa Isra'ilawa. Ahaziya ya faɗo daga tagar benensa a Samariya, ya kuwa ji ciwo ƙwarai. Sai ya aiki manzanni ya ce musu, "Ku tafi, ku tambayi Ba'al-zebub gunkin Ekron, ko zan warke daga wannan ciwo." Sai mala'ikan Ubangiji ya yi magana da Iliya Batishbe ya ce, "Tashi ka tafi ka sadu da manzannin sarkin Samariya, ka ce musu, 'Ba Allah a Isra'ila da za ku tafi ku tambayi Ba'al-zebub gunkin Ekron? Ku faɗa wa sarki, Ubangiji ya ce, Ba za ka tashi daga kan gadon da kake kwance ba, amma lallai za ka mutu.'" Iliya ya yi kamar yadda Ubangiji ya umarce shi, sai ya tafi. Manzannin kuwa suka koma wurin sarki. Sarki ya ce, "Me ya sa kuka komo?" Suka ce masa, "Wani mutum ya sadu da mu, ya ce mana, mu koma wurinka mu shaida maka, Ubangiji ya ce, Ba Allah a Isra'ila har aka aike ku ku tambayi Ba'al-zebub gunkin Ekron? Domin haka ba za ka tashi daga kan gadon da kake kwance ba, amma lallai za ka mutu." Sarki ya tambaye su, "Ya mutumin yake, shi wanda ya sadu da ku ya faɗa muku irin wannan magana?" Suka ce masa, "Ai, wani gargasa ne mai ɗamara da fata." Sarki ya ce, "Ai, Iliya ne Batishbe." Sa'an nan sarki ya aiki shugaba tare da mutum 50 su taho da Iliya. Mutumin kuwa ya haura wurin Iliya a kan dutse ya ce masa, "Ya mutumin Allah, sarki ya umarta ka sauko." Iliya ya ce wa shugaban da mutum 50 ɗin, "Idan ni mutumin Allah ne, bari wuta ta sauko daga sama ta cinye ka da mutane naka 50." Wuta kuwa ta sauko daga sama ta cinye shugaban tare da mutanensa 50. Sarki kuma ya sāke aiken wani shugaba tare da mutum 50. Suka tafi, shugaban ya ce wa Iliya, "Ya mutumin Allah, sarki ya umarta ka sauko da sauri." Iliya kuwa ya ce musu, "Idan ni mutumin Allah ne, bari wuta ta sauko daga sama ta cinye ka da mutanen naka guda 50." Wuta kuwa daga wurin Allah ta sauko daga sama ta cinye shugaban da mutanensa 50. Sarki kuma ya sāke aiken wani shugaba na uku ke nan tare da mutanensa 50. Sai shugaba na uku ya tafi ya rusuna a gaban Iliya ya roƙe shi ya ce, "Ya mutumin Allah, ina roƙonka ka ga darajar raina da na barorinka su 50. Gama wuta ta sauko daga sama ta cinye shugabanni biyu tare da mutanensu hamsin-hamsin, amma ka dubi darajar raina." Sa'an nan mala'ikan Ubangiji ya ce wa Iliya, "Ka sauka ka tafi tare da shi, kada ka ji tsoronsa." Iliya kuwa ya tashi ya tafi tare da shi har gaban sarki. Ya ce wa sarki, "Ubangiji ya ce, domin ka aiki manzanni su yi tambaya a wurin Ba'al-zebub gunkin Ekron, ba Allah a Isra'ila ne wanda za ka tambaya wurinsa? Domin haka ba za ka sauko daga kan gadon da kake kwance ba, amma za ka mutu lallai." Ahaziya kuwa ya mutu bisa ga maganar Allah, daidai yadda Iliya ya faɗa. Sai ɗan'uwansa Yehoram ya gāji gadon sarautarsa a shekara ta biyu ta Yoram ɗan Yehoshafat sarkin Yahuza, gama Ahaziya ba shi da ɗa. Sauran ayyukan da Ahaziya ya yi, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Sa'ad da Ubangiji zai ɗauki Iliya zuwa sama cikin guguwa, Iliya da Elisha suka kama hanya daga Gilgal. Sai Iliya ya ce wa Elisha, "Ina roƙonka ka dakata a nan, gama Ubangiji ya aike ni har zuwa Betel." Amma Elisha ya ce, "Na rantse da Ubangiji da kuma kai kanka, ba zan rabu da kai ba." Saboda haka suka tafi Betel. Akwai wata ƙungiyar annabawa da take a Betel suka zo suka ce wa Elisha, "Ko ka sani yau Ubangiji zai ɗauki maigidanka?" Elisha ya ce, "I, na sani, amma mu bar zancen tukuna." Sa'an nan Iliya ya ce masa, "Elisha, ina roƙonka, Ka dakata a nan, gama Ubangiji ya aike ni Yeriko." Amma Elisha ya ce, "Na rantse da Ubangiji da kuma kai kanka, ba zan rabu da kai ba." Sai suka tafi Yeriko. Ƙungiyar annabawa da take Yeriko suka zo wurin Elisha suka ce masa, "Ko ka sani yau Ubangiji zai ɗauke maigidanka?" Ya ce, "Na sani, amma mu bar zancen tukuna." Sa'an nan Iliya ya ce masa, "Ina roƙonka, ka dakata a nan, gama Ubangiji ya aike ni zuwa kogin Urdun." Amma Elisha ya ce, "Na rantse da Ubangiji da kuma kai kanka, ba zan rabu da kai ba." Saboda haka suka tafi tare. Waɗansu annabawa 50 suka tafi tare da su. Iliya da Elisha suka tsaya kusa da kogi, annabawa 50 ɗin suka tsaya da ɗan nisa. Sa'an nan Iliya ya tuɓe alkyabbarsa, ya naɗe ta, ya bugi ruwa da ita, sai ruwan ya dare ya rabu biyu. Dukansu biyu fa suka taka sandararriyar ƙasa suka haye. Sa'ad da suka haye, sai Iliya ya ce wa Elisha, "Ka faɗa mini abin da kake so in yi maka kafin a ɗauke ni daga wurinka." Elisha ya ce, "Bari in sami rabo daga cikin ikonka domin in gāje ka." Iliya kuwa ya ce, "Ka roƙi abu mai wuya, duk da haka, idan ka gan ni lokacin da za a ɗauke ni, to, abin da ka roƙa za ka samu, amma idan ba ka gan ni ba, to ba za ka samu ba ke nan." Da suka ci gaba da tafiya suna taɗi, sai ga karusan wuta da dawakan wuta suka raba su. An ɗauke Iliya zuwa sama cikin guguwa. Elisha kuwa ya gani, ya yi kuka yana cewa, "Ubana, ubana, mai ikon tsaron Isra'ila, ka tafi ke nan!" Bai kuwa ƙara ganin Iliya ba. Da baƙin ciki Elisha ya kama tufafinsa ya kece. Sa'an nan ya ɗauki alkyabbar Iliya wadda ta fāɗo daga wurinsa, ya tafi ya tsaya a gaɓar kogin Urdun. Sai ya ɗauki alkyabbar nan da ta fāɗo daga wurin Iliya, ya bugi ruwan, yana cewa, "Ina Ubangiji, Allah na Iliya?" Sa'ad da ya bugi ruwan, sai ruwan ya dare ya rabu biyu, Elisha kuwa ya haye. Sa'ad da annabawa 50 da suke Yeriko suka ga ya haye ya nufo su, sai suka ce, "Ai, ruhun Iliya yana kan Elisha." Sai suka tafi su tarye shi, suka rusuna har ƙasa a gabansa, suka kuma ce masa, "Yanzu fa, ga mu mu 50 ƙarfafa, bari mu tafi mu nemo maigidanka, mai yiwuwa ne Ruhun Ubangiji ya ɗauke shi, ya jefa shi kan wani dutse ko cikin wani kwari." Elisha ya ce, "Kada ku tafi," amma suka matsa masa har suka yi masa, sai ya yarda musu su tafi. Su kuwa suka tafi su 50, suka yi ta neman Iliya har kwana 3, amma ba su same shi ba. Sa'an nan suka komo wurinsa a Yeriko, sai ya ce musu, "Ai, dā ma na ce muku kada ku tafi." Waɗansu mutanen gari suka ce wa Elisha, "Ga shi, garin yana da kyan gani, amma ruwan ba kyau, yana sa ana yin ɓari." Elisha kuwa ya ce, "Ku kawo mini gishiri a sabuwar ƙwarya." Suka kawo masa. Sai ya tafi maɓuɓɓugar ruwa yana barbaɗa gishirin ya ce, "Haka Ubangiji ya ce, na warkar da wannan ruwa, ba zai ƙara sa a mutu ko a yi ɓari ba." Ruwan kuwa ya gyaru bisa ga maganar Elisha har wa yau. Daga nan Elisha ya haura zuwa Betel. A hanya sai ga waɗansu samari sun fito daga cikin gari, suna yi masa ihu suna cewa, "Ka bar wurin nan, kai mai saiƙo." Elisha ya waiga ya gan su, ya la'anta su da sunan Ubangiji. Sai waɗansu namomin jeji guda biyu suka fito daga cikin kurmi suka yayyage 42 daga cikin samarin. Daga nan Elisha ya tafi har Dutsen Karmel, sa'an nan ya koma Samariya. A shekara ta 18 ta sarautar Yehoshafat sarkin Yahuza, Yehoram ɗan Ahab ya zama sarkin Isra'ila a Samariya. Ya yi mulki shekara 12. Ya aikata mugun abu a gaban Ubangiji, amma bai kai na tsohonsa da tsohuwarsa ba, gama ya kawar da ginshiƙin gunkin nan Ba'al wanda tsohonsa ya yi. Duk da haka, bai rabu da zunubin Yerobowam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Mesha sarkin Mowab kuwa makiyayin tumaki ne, yakan ba sarkin Isra'ila ’yan tumaki 100,000 Da raguna 100,000, duk da ulunsu gandu a shekara. Amma da Ahab ya rasu, sarkin Mowab kuwa ya tayar wa sarkin Isra'ila. Sai Sarki Yehoram ya fita daga Samariya a lokacin, ya tattara Isra'ila duka, ya kuma aika wa Yehoshafat sarkin Yahuza ya ce, Sarkin Mowab ya tayar mini, ka zo ka yarda ka tafi tare da ni mu yaƙi Mowabawa. Yehoshafat ya ce, Zan tafi, ni kamar ka ne, mutanena kuma kamar mutanenka, dawakaina kuma kamar naka, wace hanya za mu bi? Yehoram kuwa ya ce, Ta hanyar jejin Edom. Yehoram sarkin Isra'ila ya tafi tare da sarkin Yahuza da sarkin Edom. Da suka yi kwana 7 suna ta zagawa, sai sojoji da dabbobi suka rasa ruwan sha. Sa'an nan sarkin Isra'ila ya ce, Kaito, Ubangiji ya kirawo mu sarakunan nan uku don ya bashe mu a hannun Mowabawa. Yehoshafat ya ce, Ba wani annabin Ubangiji ne a nan wanda zai tambayar mana Ubangiji? Sai ɗaya daga cikin fadawan sarkin Isra'ila ya ce masa, Ai, akwai Elisha ɗan Shafat, na'ibin Iliya. Yehoshafat kuwa ya ce, Gaskiya ne, maganar Ubangiji tana tare da shi. Saboda haka sai sarakunan nan uku suka ɗunguma zuwa wurin Elisha. Elisha kuwa ya ce wa sarkin Isra'ila, Ina ruwana da kai, tafi wurin annabawan tsohonka da na tsohuwarka. Amma sarkin Isra'ila ya ce masa, A'a, ai, Ubangiji ya kirawo mu, mu sarakunan nan uku, domin ya bashe mu a hannun Mowabawa. Elisha ya amsa ya ce, Na rantse da Ubangiji mai runduna, wanda nake bautarsa, da ba domin ina ganin girman Yehoshafat sarkin Yahuza ba, da ba zan kula da kai har ma in dube ka ba. Amma yanzu ka kawo mini makaɗin garaya. Da makaɗin garaya ya kaɗa, sai ikon Ubangiji ya sauko a kan Elisha. Sai ya ce, Ubangiji ya ce, Ku haƙa kududdufai a kwarin nan, ko da yake ba ku ga iska ko ruwan sama ba, duk da haka kwarin zai cika da ruwa domin ku sha, ku da dabbobinku. Wannan abu mai sauƙi ne a wurin Ubangiji, zai kuma ba da Mowabawa a hannunku. Za ku ci kowane birni mai garu da kowane birni na musamman, za ku sassare kowane kyakkyawan itace, ku kuma tattoshe maɓuɓɓugan ruwa, za ku lalatar da gonaki masu kyau da duwatsu. Kashegari da safe a lokacin miƙa hadaya, sai ga ruwa ya malalo daga wajen Edom har ƙasa ta cika da ruwa. Da Mowabawa suka ji labari sarakuna sun kawo musu yaƙi, sai dukan waɗanda suka isa ɗaukar makamai, daga ƙarami zuwa babba, aka kirawo su, suka ja dāgā a kan iyaka. Sa'ad da suka tashi da sassafe, rana tana haskaka ruwa, sai suka ga ruwan a gabansu ja wur kamar jini. Sai suka ce, Wannan jini ne, hakika sarakunan nan sun yi yaƙi da juna, sun karkashe juna. Bari mu tafi mu kwashe ganima. Da suka kai sansanin Isra'ilawa, sai Isra'ilawa suka tashi suka fāɗa musu har suka gudu. Isra'ilawa kuwa suka bi su suna ta karkashe su, suka lalatar da biranensu, a kowace kyakkyawar gona kuma kowannensu ya jefa dutse a cikinta, har aka cika ta da duwatsu. Suka kuma tattoshe kowace maɓuɓɓugar ruwa, suka sassare kyawawan itatuwa. Babban birnin Kir Hareset kaɗai ya ragu. Isra'ilawa suka kewaye shi, suka faɗa shi da yaƙi. Da sarkin Mowab ya ga yaƙin ya juya masa baya, sai ya zaɓi masu takobi 700 ya kutsa kai a wajen ɓuyar sarkin Edom, amma suka kāsa. Sai sarkin Mowab ya kama babban ɗansa wanda zai gāji sarautarsa, ya miƙa shi hadayar ƙonawa a kan garu. Isra'ilawa kuwa suka tsorata ko allahn abokan gāba zai cuce su, don haka suka janye, suka koma ƙasarsu. To jama'a, da wannan ne za mu dasa aya nan muka zo ƙarshen karatunmu na yau. In Allah bai bayyana ba za mu ci gaba gobe. Amma 'yan Isra'ila, ku Allah ya riga ya miƙa mutane a hannunku, me na komawa wajen ya yi hadaya ma gunki? To, Allah ya sa mu dace.
Kafin nan gobe dai, sunana Lami Wamdiyo a Gonar Almasihu ina cewa mu kwana lafiya.